Abin da ya shahi kila a ce yau ka sai hulla, gobe ka saye ta, jibi ka saye ta, kaga ba haka nan ba ne. So kaga tunda ba haka nan ba ne, dole za a bi tsarar tsari tsari. Abin da ya shahi kila ka sawo ta, kila za ka ɗan yi haƙuri kamar yadda za ka ɗan riƙe ta kamun a samu mai saye, ko kuma kai wace hanyoyi ne kake bi kila na samun saishe su, yadda kai ma za ka samu ka ci riba ko kuma ka dai ka samu ci gaba ga sana'a. So alhamdulillah, gaskiya ni harkar hula ta min komi.
Shirin Ina Muka Dosa a tashar Baraya Communication da ke shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. A wannan makon muna tare da Umar S. Power Yabo, shugaban kamfanin Umar Any Caps da ke jihar Sokoto, wanda ya bayyana mana irin sana'o'in da yake yi kawo yanzu da kuma irin ƙalubalen da yake fuskanta tare da nasarorin da ya samu.
Sunana Umar Faruk Esfa Yabo da aka fi sani da Umareni. Sau da yawa dai mutane waɗanda suka sanni inda aka hito sun sanni Faruk Umar. To amma zaman Umareni kaman kalma ce wadda ya zan idan kila mutum na harkan arbiya za ka fahimci cewa Umar guda biyu na aka nuhi. Saboda Umareni ɗin kamar suna guda biyu na Umar Umar, Faruk Umar, duk suna guda ne. So Umareni, an ce Umareni ana nuhin Umar guda biyu. Da sunana da sunan babana shine Umareni, shi asalin kalmar da ta samu asali. Eh, insha Allah. Sau da yawa wasu ma ba su haɗin suna, idan an ce Umar ko Faruk duk ina ansa gaskiya. Alhamdulillahi, gaskiya sana'o'i ma dai a taƙaice zan ce, saboda sau da yawa zaka ga abin gana da Bahaushe ka cewa sana'a guda ba ta kai sahi. So shi na sa ana hahaɗawa, amma musamman wadda yanzu ta tashi ko kuma wadda nake mu'amala da ita a matsayin tawa ta ƙashin kaina, ita ce gaskiya harkan hula. Amma akwai sana'o'i daban-daban da suka jibinci na gida da kuma wasu da aka ba da gudunmawa na gehe haka. Kaga daga farko dai asalin duk wanda ya sani sunana Umar Faruk Esfa Yabo ya san Sarkin Fawan Yabo Global Ventures da ake harkar rodi da saurarrakin kayayyakin gina. To kaga wannan sana'a ce wadda kusan gadin-gadin za a ce, saboda akwai uwayenmu sun tashi daga ciki, yannanmu, yan uwa da abokan arziki, an daɗe ana sana'a. Muna harkan gine-gine, so duk wanda ya san mu nan Sokoto zai fahimci cewa wurin Sarkin Fawan Yabo wurin harkan gini ne. So daga baya akwai sana'o'i da dama da suka taso, akwai na musamman yanzu wangan da nake ta ƙoƙarin juyawa akai na hulluna, kuma da sauran wasu da kuma aka samu daga baya waɗanda sun dai jibinci duk harkan family ne, amma dai wagga ita ce ta ƙashin kaina wadda na assasa da kaina. Alhamdulillahi, kamar yadda na ce ma ka san komi na ne daga farko aka fara shi, saboda kamar abin da asali ni dai wannan harkan hullan ba gadon ta ne ba, asali ma dai kuma mu'amala ce ta yau da kullun da kuma dai sa kai a taƙaice. Saboda harkan hula na fara ta shekara kusan 5 da na wuce baya, tun wuraren 2018 na zo na ga cewa ya kamata wannan harka ce wadda ya zan yau da gobe mutane suna da buƙata da ita. Na zo na fara daga ƙaramin jari, don abin da ya shahi yadda na fara ta, na fara ma kawo ƙananan huluna ne wayanda kila a taƙaice za a ce masu ƙananan kuɗi, kamar huluna wayanda 'yan Gwandu ko kuma na Aguriya ko kuma dai na wani ɓangare na Kano waɗanda ya zan cewa an na ƙasa dai, saboda ko mina ne za ka fara matakin farko kamun ka kai ga kila wadda za ta a ce kila wata mai babban kuɗi sosai haka. So gaskiya harkan hula ni na fara ta ƙashin kaina, na je na samu huluna a fela kamar wadda yadda aka ce mata wadda ba a haɗa ba, na biya kuɗi aka haɗa mini, na zo na wanke, na sa aka wanke min daga farko. Sannan daga baya sai na zo na fara saida su, kuma ba kowace hanya na fara saida su ba, ta hanyar kafafen sada zumunta, saboda shine asalin inda na fara harkan huluna. Nan wasu suka dan fahimta ana saisuwa har dai ta kai ga cewa dai halin da ake ciki kake gani yanzu haka. Ka san kowa da daidai abin da ya sani a kai, don abin da gana zan ce ma kowa da nashi ɓangare da ya fahimta. Don yanzu ni kaga sana'ar da ban shiga cikinta ba ko kuma ban waye ta ba, ba zan ba da haske a kanta ba. Amma dai har gobe ni zan yi bugun gaba da tawa wadda ya zan cewa na shiga na ga abin da a cikinta ko kuma nake kan yi.
So kaga alhamdulillah, gaskiya sana'a hula sana'a ce wadda ya zan cewa akwai ruhin asiri ciki sosai. Haka kuma mutane da yawa za su fahimci cewa wasu za su yi mata kamar hawan ƙawara, irin kamar yadda wasu za su yi zaton cewa kawai daga manya za a fara, ko kuma kila abu ne wanda ya zan ɗaya yanzu za ka je ka kawo abu ka saida. Saboda kamar hula yadda ka ce, kaga hula ba abu ne wanda za a ce kullum kullum ake amfani da shi ba, kamar na yau da kullum. Abin da ya shahi kila a ce yau ka sai hula, gobe ka saye ta, jibi ka saye ta, kaga ba haka nan ba ne. So kaga tunda ba haka nan ba ne, dole za a bi tsarar tsari tsari. Abin da ya shahi kila ka sawo ta, kila za ka ɗan yi haƙuri kamar yadda za ka ɗan riƙe ta kamar a samu mai saye, ko kuma kai wace hanyoyi ne kake bi kila na samun saishe su, yanda kai ma za ka samu ka ci riba ko kuma ka dai ka samu ci gaba ga sana'a. So alhamdulillah, gaskiya ni harkan hula ta min komi, saboda tun daga lokacin da na fara harkan hula ta kai ne ina iya kawo 'yan manya-manya haka masu ɗan dama, har ta kai ga yanzu wurin ma kaga yanzu mun samu mun buɗe shago, kuma sai zan aka zo ana wankin hula wurin, tunda da duk gaskiya ba mu yin wannan. Kuma hasali ma yanzu ana iya samun wani wanda yana da buƙatan a sarrafa mishi ko kuma a yi mishi wani rubutu. Akwai huluna da dama waɗanda suna da suna rubuce gare su, wayanda musamman wayannan aiki ne. To muna da hulɗa da wayanda za su iya ba da wannan, ka ba da samfurin ko hular da ake so, ko kuma amma rubuta ma suna gare ta, ko kuma wani tambari, ko kuma wani dai abu wanda ya shahi daka abin da ake buƙata a kai. Su kaga gaskiya alhamdulillah an samu abin ga, sai dai ni sai dai in ce kila sana'ar mu ita ce gaba, tunda ita ni sani. So kaga gaskiya a taƙaice dai hula akwai ruwan asiri ciki sosai. Gaskiya akwai, saboda abin da tun daga kamar yadda ka ne faɗa ma baya, online akwai wayanda kaga suna iya tallatawa, saboda kamar yanzu aka samu yanzu kafafen sada zumunta, wani zai ga hoto ya ce tura mini zan tallata ma wani. So kaga idan ya tallata ko kuma ko da dai ya nema wannan, kaga dole akwai kyautatawa ko ihsani wanda zaka yi mishi. Sannan na biyu, nan shago ma akwai wanda kaga kamar yadda na faɗa ma, kaga tun daga yadda za a ba da aiki, kaga wani ya samu. In ka ba da samfuri ka ce kana son ana yi ma wanga ko a rubuta ma suna ko mi, kaga waɗannan masu zane da masu, a taƙaice dai kamar yadda masana sun ka shaida, mutum an ce mutum 20 su ne za su ci abinci tun daga aza hula har zuwa a sa ta ga kai. Tun daga abin da ya shahi masu yi mata kwalli, masu zanawa, masu drawing da mi, saboda akwai mataki-mataki sosai. To kaga tun da har muna saka hullan muna iya, to kaga akwai da yawa waɗanda za su ci abinci. To sannan kuma nan shago ma a taƙaice akwai yaro wanda nan suna yau da kullum yana harkan wanki da kuma masu kula da shago, duk gaskiya ba a rasawa. Kuma alhamdulillah kowa yana samun daidai abin da ya sawaka. Lallai tabbas tabbas an samu nasarori sosai. Alhamdulillah, kamar yadda ni ce ma, kaga gaskiya daga farko online muka fara. To bayan mun fara online kuma sai ta kai ga cewa har mun samu damar da naka iya zuwa in buɗe shago. Sannan shagon ma kamar yadda aka hula aka fara da ita, amma daga baya aka ɗan samu ci gaba, aka ɗan iya kawo wasu abubuwa da ɗan dama, duk da dai hular ita ta hirin jaya. So akwai 'yan abubuwa da aka buƙata, irin abin da ya shahi sauran 'yan kayayyakin sawa, ga agogo nan, glass nan, sai 'yan takalma haka da aka kawo wa musamman dai lokacin sallah da sauran abubuwa. So kaga alhamdulillah tunda an kai ga buɗe shago, so gaskiya akwai ci gaba sosai. Kuma yau da kullum har yanzu ba tsayawa aka yi ba. Duk abin da ya sauka ko kuma abin da mutane ka jama'a na so, za a yi ƙoƙarin kawowa, saboda mi? Saboda dai biyan buƙata shine a musabbabin kasuwancin. So gaskiya mun samu duk wasu al'amurruka da muke, gaskiya alhamdulillah kansu ne muke. Kuma har gobe ga social media, Umareni Caps, muna tallatawa, kuma muna da ainihin handles na ainihin shagon da muka buɗa na gaba ɗaya kayayyakin da muke mu'amala da suwa. So muna sai shi su can kuma muna saidawa nan. Aka ƙalubale ka akwai shi, saboda duk abin da aka ce za a yi ta'ammali da jama'a, so gaskiya akwai shi sosai. Akwai ta ɓangaren gehen su kwastomomi, akwai ta ɓangaren nan abin da ya shahi kila nan sana'at, akwai kuma ɓangare idan muka yi maganan kwastomomi, kaga duk abin da za a ce za a yi mu'amala da mutane, so gaskiya Dole sai an sa haƙuri ciki, saboda abu ne wanda ya zan kamar yadda na faɗa ma, ba abu ne wanda kullum za a zo a sayi ba. To kaga wani zai zo ya saye, kila ya je abun bai mishi ba. To kaga in ya dawo ma da shi, kaga dole kai kanka baka ji daɗi ba, saboda wannan abun yana zama ma abun nan yana zama ma cin tuwo ga ƙwarya. So kaga tunda dai halalle yana iya tahiya da shi kuma ya dawo ma da shi again. So kaga gaskiya dole abu ya ɓata mare. Sannan bayan haka nan kaga yanayin mu'amalarka da mutane, tunda haka kana cikin kasuwanci zaka tarar da mutane daban-daban, musamman ɓangaren gehen wankin hulunan mu. Shi ma zaka tarar da mutane da dama, saboda zaka ga wani ya zo ya kawo hulla kamar yadda masu wankin hulla ka yi. Zaka tarar da wani ya kawo hulla sai ta kusan shekara sannan ya dawo an sata. So kaga wanga abu kai wani mataki ka ɗauka, kaga dole akwai ɓacin rai, don dole ranka ya ɓaci. Sannan bayan haka nan wani salwantan kaya, duk da dai akwai matakai da dama da muke bi na hanyar a rubuta sunanka, rajistar, muna da rajista na littafi, muna rubuta sunanka da nambarka da har abin da ka basuwa na advance na ajiyewa da ake kuɗin da ka basuwa. So kaga idan aka samu akasi kayan wani suka ɓace, ko kuma wani ya zo ba a haɗa kayan shi ba ya ci ma mutunci, kaga so duk waɗanga na jama'a ne, dole sai an yi haƙuri da su. Sannan ɓangaren abin da ya shahi shi kuma abin nan kasuwanci, abin da ya shahi kayayyaki, kaga za a kawo ma kaya baka gani ba, so kayan dole sai sun iso. Yau da gobe wani yana yi ma abubuwan da baka jin daɗi, hasali ma wani zai yi ƙoƙarin yaudarar ka, saboda sau da yawa wasu zaka ga sun taho su yi ma kila ƙoƙarin banga fake alert ɗin da za a ce kamar su ɗauki kayanka, ko kuma wani ɗin ya san shi, ka san shi ya san ka, zai ɗauki kayanka Allah Allah cewa zai je ya kawo ma, amma kuma at the end sai ya zan ku koma wasan ɓera, kana ɓoyewa yana ɓoyewa. So kaga duk waɗanga abubuwa ne waɗanda ya zan suna ciwon mutane tuwo ga ƙwarya, musamman na gehen kasuwanci. Sannan ni wanga ɓangare gaskiya abin da ya shahi kasuwancin hullana, gaskiya saboda akasari wanda adda hali shi ke tu'ammali da hulla. So kaga wanda bai da, so ba dole ba ne sai ya sabunta waɗanga abubuwa, ba abu ne wanda za a ci na ci ba. So kaga tunda ba na ci ba ne, dole ka yi haƙuri daidai in ka Allah ya sauwaƙe ma kana da wadata, sai ka yi ƙoƙarin mallakar wannan hula. So gaskiya ƙalubale duk bai yi tu'ammali da jama'a ba. Gaskiya alhamdulillah, kamar yadda abin ga da aka karin magana nan da aka cewa in ka ji wani ba banza ba. So kaga kamar ni yanzu da ni ce ma, idan duk wanda ya san ni ga kafar sada zumunta ya san ni Umaraini Caps, yau da gobe yana ganin abubuwan da muke tallata, ko kuma ya ga yanda ka kaɗan hituwa da sauransu, yana ganin kamar wani wuri na haka samu abin. A'a, ga kasuwancin nan dai da ya karinawa ko kuma da bai ɗauka da muhimmanci ba, nan na aka samu su. So kaga gaskiya sai dai mu jawo hankalin 'yan uwanmu da kuma abin da ya shahi su matasa, kamar yadda ka ce, su shiga kasuwanci, duk da dai wasu sun mai da hankalinsu na wani ɓangare, amma dai ana jawo hankalinsu saboda wannan ita ce mahita wadda kullum aƙalla ba ka rasa abin da zaka ci ko ka ci da iyalinka. So kaga ita ce hanya ya yi jiran waye kila sai wani ya samu ya baka, ko kuma kai ka je ka koma dan amshin shata. So kaga gaskiya yana da kyau zan cewa duk abin da ya shahi skills, dabarun ayyuka da kuma wanga sana'a da sauran abubuwa, matasa su shiga ciki, da kuma ilimi. In ka samu ilimi ka yi aiki da shi, saboda mi? Saboda ka samu jama'a su unhwana da kai, kai ma ka samu ka kawo ma jama'a ci gaba.
Umar S. Power Yabo kenan, shugaban kamfanin Umaraini Caps da ke jihar Sokoto. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, mun bar ku lafiya.